In mutum yana so ya gama da duniya lafiya, ya guji shakkan maganar manzon Allah. Wallahi, duk inda malami masanin kimiyya ya kai ga ilimi, bai kai manzon Allah ba. Annabi Muhammad manzo ne daga Allah wanda yana ɗauke da saƙo daga Allah. Ba lallai ba ne ɗan adam ya san hikimar da take cikin saƙon manzon Allah, saboda ilimi ne wanda Allah kaɗai yake sane da shi. Saboda haka za ka samu a yanzu ba mu san dalili ba, amma gaba Allah zai bayyana. Amma Allah da ya halatta abu, kamar su sahabbai, Allah ya raba su da duniya lafiya saboda me? Ba su taɓa shakkan maganar annabi ba. Da abin da hankalinsu ya kama da wanda hankalinsu bai kama ba, ɗauka suke, in dai annabi ya faɗa an gama. To bare wannan hadisi muttafaqun alai, amma za ka ji an samu musulmi na cewa me tsaka ta yi da za a kashe ta? Saboda Turawa suna ƙoƙarin a samu shubuha a hadisan manzon Allah ta inda za su iya faɗa da annabi kai tsaye, sai ya zama an samu zuciyar musulmi ta karkata ma abin da suke faɗa. Allah ka tsare. Bayan Ummu Sharik akwai Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, ya ruwaito hadisin manzon Allah. Annabi ya ce: "Man qatala wazagan fi awwali darbatin", wanda ya kashe tsaka a bugu ɗaya, kutibat lahu mi'atu hasana, za a rubuta mai lada 100 idan bugu guda kai. Wa fi thaniya duna zalika, manzo Allah ya ce idan ya kai ga bugu biyu fa, to ladan bai kai 100 ba. Sai ya ce wa fi thalitha duna zalika, idan bugun ya kai sau uku, to nan ma ladan ya daɗa raguwa. Kaga kenan ana son ka kashe ta da gaggawa, kaga an samu tausayi. Hadisin yana al-Musnad, yana Sahihu Muslim,